Yabo da kirari sun tabbata ga Allah. Ya Allah, kai daɗin tsira da aminci ga fiyayyen halitta, annabin rahma, manzon tsira, da iyalansa da sahabbansa da waɗanda suke kwaikwayon ayyuka irin nasa har ranar tashin alkiyama. Ina shaidawa babu abin ɗayantawa da bauta sai shi Allah jalla wa'ala. Ina shaidawa Annabi Muhammad bawansa ne kuma manzansa ne, ya turo shi da gaskiya da shirya. Ya Allah, kai daɗin girma da yadda ga manya-manyan almajiran annabinka, sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam. Masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa a wani sabon shiri na tarihin sahabbai ko kuma rayuwar sahabbai. A shirin da ya gabata, in ba a mance ba, na ɗauko bayani na aya ta 8 zuwa aya ta 9 ta cikin Suratul Hashir, wadda a wannan ayoyin ne Allah jalla wa ala ya wani fashin baki mai ban ƙayi, mai ban sha'awa, mai ratsa zuciya, wanda yake nuna maka suwaye ma sahabban, wani irin matsayi Allah ya ba su, Allah jalla wa ala. Wanda da na karanto ayoyin nake cewa Allah jalla wa ala ya tsarkake aikinsu, tsarkake aikinsu ta fuskar cewa aikinsu na zahiri irin aikin da Allah yake so ne. Ya ambaci hijira, ya ambaci hijira, wanda wannan hijirar ba dan wai suna da abin duniya ba, ba su da komai, ba su tara kayan more rayuwa ba, sutura kaza, ababen hawa kaza, kayan alatu, duk ba su da wannan. Yawa yawancinsu ba su da wannan. Eh, akwai masu kuɗinsu, amma kuma bai fuka lissafe su ba da 'yan yatsun hannu. Sannan Allah jalla wa'ala ya tsarkake zukatansu ta fuskar cewa ba abin da suke, duk abin da suke Allah suka nufa. Wanda wannan tazkiyar ta ishi sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sharafan wa manzila, daraja da matsayi. Allah ya kalli zuciya, wanda Allah shine alimun bi dhati sudur, shine masani da abin da zukata ko kiraza suka ɓoye, ya ce wannan da gaske yake, wannan Allah ya nufa, Allah ya nufa, babu munafunci a cikin zuciyarsa. Daga nan wurin Allah jalla wa'ala ya siffanta su. To kaga a nan, a wannan ayat ta farko, sai malamai suka ce nan sana'i ne ake ga almuhajirun, sahabbai wanda suka yi hijira. A mataki na biyu kuma sai aka zo aka yi sana'i, aka yi yabo ga al'ansar. Sai Allah jalla wa'ala ya ce wallazina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilaihim. An siffanta su da imani, masu masaukin baƙin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, aka siffanta su da imani. A nan wanda yake da ja akan wannan, ko dai ya kasance nasa imanin da yake da'awa shine mafifici, ko imanin da Allah ya yi bayani a nan shine mafifici. To Allah subhanahu wa ta'ala shine da kalmarsa ta gaskiya ya ce sun riƙi imani, sun yi imani gabanin wannan lokacin. Kaga kenan imanin nagartacce ne, ba irin naka imanin ba. Aka siffanta su da san wanda alaƙa ta musulunci ta haɗa su. Yuhibbuna man hajara ilaihim, suna son wanda suka yi ƙaura zuwa gare su, wanda wannan tazkiya ce, ma'ana sun siffanta da ɗabi'ar alwala'u, alwala'u fillah, suna goyon bayan manzon Allah sallam da mabiyansa. Me yasa? Domin Abin da suka yi ya dace da abin da Allah da manzo yake so. Yuhibbuna man hajara ilaihim. Kai ba su tsaya a nan ba, aka siffanta su da karamci. Ta ina karamcin ya bayyana? Ce wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu. Ba su da son abin duniya, ba mayin abin duniya ba ne irin musibar da Allah ya jarrabe mu yanzu. Kai hasali ma Allah jalla wa ala ya ce za su iya fifita waninsu a kan kansu ko da suna da matsananciyar buƙata akan wannan abin. Shine wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa wa man yuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Duk wanda Allah ya tseratar da shi gabarin tsabagen san abin hannunsa, tabbas wannan su ne wanda suka rabauta. ‘Yan uwa masu albarka, waɗannan su ne sahabbai, in ji Allah jalla wa ala a ayar suratul hashri, aya ta 8 zuwa aya ta 9. Kaga ka duba a wannan ayar ƙarshe sai ya ce a can ya siffanta al'ansar bisidq, ya ce ula'ika humus sadiqun, da gaske suke. Wannan su kuma can muhajirun. Wannan kuma ya siffanta al'ansar da cewa ula'ika humul muflihun, su ne waɗanda suka rabauta. Malamai suka ce babu wata kalma da take iya wakiltar falah. In ana maganar duk wato falah, kalima ce da ta tattare dukkanin alkhairi, duk abin da ake so a sakanta maka na tukwici, don aka siffanta wannan tukwicin da alfalah, to shi kenan babu kalmar da tafi wannan girma. Wataƙila wannan shi ya sa ma ta zo a cikin mahaɗin kiran sallah, hayya alal falah, hayya alal falah. Za mu ga Allah jalla wa ala ya siffanta sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a suratul Anfal aya ta 73 da ayyuka waɗanda sai zaƙaƙurai waɗanda suka kai ƙololuwa imani suke yi, inda Allah jalla wa ala yake cewa wallazina amanu wa hajaru wa jahadu fi sabilillah. Lalle waɗanda suka yi imani kuma suka yi hijira sannan suka yi jihadi don ɗaukaka kalmar Allah, wallazina awaw wa nasaru, waɗanda kuma suka taimaka wa ‘'yan uwansu muminai, suka taimaka wa a addinin musulunci, suka taimaka wa Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ula'ika humul mu'minuna haqqan. Lalle waɗannan su ne muminai na haƙiƙa. Lahum maghfira, gafara ta tabbata gare su daga Allah. Ma'ana ko da akwai zamiya a nan da can, to Allah mun ce musu. Wa rizqun karim, da kuma arziki mai girma shine aljanna. Wannan arrizqul karim shine dai al-ajrul azim wanda ya zo a waccan ƙarshen suratu al-Fath aya ta 29. Wannan su ne sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin ayoyin da Allah jalla wa ala ya bayyana matsayin sahabbai shine idan ka koma aya suratul Fath aya ta 18, Allah jalla wa ala ya ce laqad radiyallahu anil mu'minin. Wallahi tabbas haƙiƙa, allamu lamul qasam, qad littahqiq, laqad wallahi tabbas haƙiƙa shakka babu, radiyallahu anil mu'minin, Allah ya yadda da muminai. Su waye muminai? Su ne sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kafin ni da kai da malamina da naka da ƙungiyata da taka, kafin su shiga cikin imani, sahabbai sun riga da sun tsofe sun mutu ma a cikin imani. Laqad radiyallahu anil mu'minina, haƙiƙa Allah tabbas ya yadda da muminai. Idh yubayi'unaka tahta ash-shajara, a lokacin da suke kai maka cappa, suke nuna goyon bayansu ƙarƙashin wannan bishiyar, ita ce shajaratun Ridwan. Idh yubayi'unaka tahta ash-shajara, Allah jalla wa ala ya ce fa'alima ma fi qulubihim, Allah ya san abin da ke cikin zuciyarsu. Allahu akbar, na gaskiyar nufar Allah, na san Allah da manzansa, na tsabagen ƙoƙarin su taimaki addinin Allah. Don haka fa anzala sakinata alaihim, sai Allah ya saukar musu da nutsuwa, wa athabahum fathan qariba, kuma ya sakanta musu da buɗi mai girma, shine fathu Makka. Wannan ayar da na ambata tana da ƙissa. Wataƙila idan mun zo haɗuwa ta gaba zan mana ɗauraya akan ƙissarta Don mu gane ta ina nutsuwar ta bayyana a rayuwar sahabbai, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara musu yadda. Sannan ta ina kuma me ake nufi da wannan alfathul qarib, wannan buɗin wato na kusa. Kafin wannan lokaci da za mu sake haɗuwa, ne mana sallama irin ta addinin musulunci. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.